Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu za mu nuna muku yadda za ku haɗa logo a cikin wayarku. So wannan hanya ce mai sauƙi wacce za ka je ka haɗa logon ka, ba wai wani matuƙar wahala ne da shi ba. Kawai zuwa za ka yi downloading ɗin application guda ɗaya wanda ake kira da Pixel Lab. To idan ka je ka yi downloading ɗinsa, wasu sun san yadda ake amfani da shi, wasu ba su sani ba, wasu kuma sun san yadda ake amfani da shi amma ba su iya haɗa logon a ciki ba. So kai tsaye ku biyo mu cikin wannan shirin domin ganin yadda za ka je kai ma ka haɗa. So shi wannan application da ka je ka yi downloading ɗinsa a cikin Play Store, so za ka zo ka shige shi ne kamar yadda kuke gani. So gashi nan. Da farko wannan shine fuskan application ɗin da zai fara nuno maka. Gashi nan, wannan ita ce fuskar nashi. So abin na farko da zaka fara yi a nan gurin shine, gashi nan, wannan shine background. So a ciki dai a nan abin da zaka shiga, so ga wani zaɓi na a nan tsakiya, sai ka bar wannan background ɗin, misali face, sai ka zo ka shiga wannan zaɓin na tsakiya. So idan ka shiga, ga inda aka sa shape ɗin nan, wannan shape ɗin shi zaka je ka fara nema tukuna, tunda logo zaka haɗa a ciki, sai ka shige shi kamar haka. So idan ka zo nan tsakiyar nan, gashi nan, so gashi nan zaka buɗe shi yadda kake so. Nan tsakiyar sai ka zo ka danna shi domin nuna maka ire-iren wannan shape ɗin da yawa. So gashi nan, tunda logo za mu haɗa, sai mu danna wannan logon kamar yadda kuke gani. So idan ka zo sai ka buɗe shi yadda kake so. Gashi nan zaka gyara shi duk yanayin yadda kake da buƙata. So yanzu misali mu ƙaddara wannan muke da buƙata. So idan muka zaɓi wannan, sai mu yi saving ɗinsa. Idan muka yi saving ɗinsa, sai mu je kuma mu nemi kalar logon da muke so mu sanya. So yanzu tunda kala muka zo nema, misali bari mu zo, sai ka shiga cikin wannan colour ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. So yanzu misali ga kaloli nan kala daban-daban. So yanzu misali ga ma wasu nan. Yanzu mu ƙaddara waɗannan kalolin, bari mu ɗauki guda ɗaya daga ciki. So yanzu misali idan wannan kalar muke da buƙata, sai mu saving ɗinsa kamar yadda kuke gani haka. To idan muka ɗauki wannan kalan, so idan ka ɗauki wannan kalar, za ka ga cewa shape ɗin a shi logon ka ya riga ya fita kenan. So tunda ya riga ya fita, yanzu sai abu na gaba wanda ya kamata ka yi shine ka sa suna kenan. Suna ne ya kamata ka fara sawa a yanzu. Sunan me kake so ka sa a ciki? Sai ka danna wannan alamar plus ɗin na nan sama. So idan ka danna shi, sai ka shiga cikin text ɗin nan. So gashi nan za ku ga ya bayyana a nan, sai ka ɗauko shi kamar haka, sai ka shiga alamar pencil ɗin nan na nan gurin. Idan ka shiga sai ka danna shi. To gashi nan, wannan gashi nan aka sa new text ɗin nan, sai ka zo sai ka goge shi kamar haka, ka sa abin da kake so ka sa a gurin. Misali bari mu sa sunan tashan mu a gurin, Nasara Tech TV, kamar yadda kuke gani, sai ka danna OK. So sai ka kawo shi daidai nan gurin. Idan ka kawo shi daidai nan gurin, so yanzu abu da za ka fara yi, sai ka fara zuwa idan kana so ka canza a duk wani kalan shi kansa kalar rubutun, idan kana so ka canza shi. So yanzu kalar style ɗin rubutun, sai ka danna nan gurin, sorry, sai ka zo ka zaɓi inda za ka canza shi. Ok, gashi nan inda aka sa font ɗin nan, AB ɗin nan, to sai ka danna shi kamar haka. So gashi nan, sai ka zaɓi kalan wanda kake so, duk kalan da ya maka. To yanzu misali bari mu ɗauki wannan kalan. Idan ka ɗauke shi ka zo ka sa shi a nan, to sai ka zo ka yanzu sai mu je mu ɗan ƙara masa girma, ko kuma yanzu mu je mu fara ƙara masa girma tukuna. Yanzu misali bari mu zo mu ƙara masa girma kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga ka ƙara masa girma kamar haka, so sai mu je inda za mu kwantar da shi. Gashi nan inda aka sa cube ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. So gashi nan inda za ka kwantar da shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kaga muna da buƙatar mu je a bari mu saita shi kawai a haka tunda. So yanzu misali, so idan ka saita shi kamar haka, gashi nan Nasara Tech TV ya hau. So yanzu abin da kake da buƙata, sai mu je mu ƙara rubuta wani kamar haka. Kamar yadda muka shiga muka rubuta wannan, sai mu ƙara rubuta abin da muke so. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai mu sa a YouTube channel. So sai ka ƙara saving ɗinsa kamar yadda kuke gani. So gashi nan. So amma me shi wannan ma tunda ƙaramin wannan ne, ba wai sai gwanda mu je kawai a ƙara masa girma.
Bari a ƙara masa girma shi kuma kamar haka. So idan ka ƙara masa girma shi ma kamar haka, sai ka saving ɗinsa. Sai ka je inda za ka je ka kwantar da shi kamar yadda muka kwantar da wancan. So sai mu zo mu kwantar da shi kamar haka. So gashi nan za ku ga gashi ya hau. So abu na gaba sai design ɗin da muke so mu ɗora a tsakiya kenan. So yanzu kai tsaye sai mu ƙara samun wani shape na design wanda muke so za mu sa a tsakiya. So yanzu inda muke so, kamar yadda muka ɗauki wancan shape ɗin, shi ma haka wannan za mu shiga wannan zaɓin na tsakiya. Idan muka shiga, sai mu ɗauko shape ɗinmu shi ma a ciki. Yanzu misali, yauwa, so kamar yadda muka shiga wancan, sai mu ɗauko wannan alama kamar yadda kuke gani, gashi nan. So ita kuma ga ta nan, za ka ƙara mata girma, duk yanayin girman da kake da buƙata za mu iya ƙara mata a nan. So gashi nan. Kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, yanzu misali mu bar shi a haka ko kuma mu sanya masa shi kuma kala. Bari mu sa masa wata kalar ta daban. Idan kana so ka sa masa kala kamar yadda muka sa wancan kala, to shi ma sai ka zo nan sai ka zaɓi kalarsa misali kamar haka, ta yadda zai kyau sosai. Yanzu bari mu shiga mu nemi wata kalar mai kyau a ciki. Yanzu misali bari mu nemi kala kamar wannan. So idan ka sa masa wannan kalan, gashi nan a tsaye. So yanzu abin da za ka yi a nan gurin, yadda za mu ɗan ƙara ƙayata shi, sai ka samu alamar tauraro, mu je mu ɗauko shape na tauraro kamar yadda kuke gani. So wannan shine shape na tauraro, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka rage shi sosai. Idan ka rage shi, sai gashi nan. So sai ka saving ɗinsa kamar haka. Sai ka ɗauko shi, shi ma ka saita shi a daidai nan gurin ake so ka saita shi. A daidai tsakiyar nan kenan. So yauwa, yanzu idan tunda guda ɗaya ka ɗauko kuma kana so ka ƙara sawa a ɗaya ɓangaren ma, sai ka danna shi kamar haka. Ga inda aka sa kwafin nan, kana kwafin ɗinsa ya zama guda biyu kenan. Sai ka danna kamar haka. Gashi nan, kana zuwa kawai sai ka ɗauko shi. Gashi nan, sai ka zo ka sanya wa ɗaya ɓangaren. Gashi nan, shi ma ka saita shi sosai yadda zai maka kyau. So yanzu idan ka ɗora shi, so yanzu bari mu duba mu gani wane kalan shape za mu je mu ƙara ɗorawa a can sama tukuna. So yanzu sakamakon kar ka zo kana aiki wasu abubuwan naka kana taɓa su kana goggoce su, ga wani guri nan, alaman nan saman gurin nan kusan da inda aka sa dot dot ɗin nan guda uku, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka shiga za ka ga ga alamar kwaɗo nan, kowanne sai ka danna masa haka. To kowanne ka kulle shi kenan, ko da a ce ka taɓa shi daga baya babu abin da zai goce maka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan kana taɓa shi babu abin da zai goce maka a ciki. So yanzu daga nan sai mu samu wani abu mu sanya a tsakiyar gurin nan. Bari mu je mu nemi wani shape ɗin daga ciki kuma. Gashi nan. Yanzu bari mu duba a wannan shape ɗin. Bari mu ɗauki wannan shape ɗin mu je mu ɗora shi a ciki. Kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, yanzu mutum za mu iya saving ɗinsa shi kuma wannan na ciki a haka. So shi ma idan muna son wata kalan ne za mu iya sa masa yadda zai ƙara yin kyau sosai. So gashi nan, sai mu buɗe. Gashi nan. Gashi nan kuna gani, ga kala-kala nan iri daban-daban. So yanzu misali bari mu bar wannan kalar kawai a kai tunda mun ga kamar ta ɗan yi kyau a kai sosai. So yanzu gashi. Ok, to kamar yadda kuke gani, yanzu shi kansa rubutun nan na kai za mu iya zuwa mu canza masa kalar da muka ga dama. So amma me kar ku manta cewar a baya kuma mun je mun kulle shi. Yanzu in muna so mu je mu buɗe mu canza masa kala, sai mu je mu fara buɗe shi a can kamar yadda kuke gani haka. So sai mu zo kan rubutun mu buɗe kamar haka. So shi ma kan ɗaya rubutun sai mu ƙara buɗe shi haka, kan wannan star ɗin da shauransu duk sai mu je mu buɗe su kamar yadda kuke gani. To idan muka buɗe su sai mu danna sai mu kau da shi kamar haka. In muka danna wannan, to shi kansa rubutun yanzu bari mu je mu canza masa shi kuma nashi kalan na daban wanda zai ƙara yin kyau ne a kai sosai.
Yanzu misali, yanzu bari mu je mu canza masa shi color. Bari mu duba mu gani. Ok, to kamar yadda kuke gani, gashi nan gaban pending ɗin nan inda aka sa color, sai ka shiga kamar haka. So idan ka shiga, sai ka zaɓi shi ma kalan da kake da buƙata ka sanya wa shi kansa rubutun. So gashi, ga kaloli nan kala daban-daban. Ga su nan. Idan waɗannan duk ba su maka ba, sai ka zo ka zaɓa a nan gurin. So yanzu dai bari mu je mu zaɓa a waɗancan. I'm sorry. Yanzu misali bari mu ɗauki wannan kalar kawai, shi ma na ƙasan bari mu canza masa. So kamar yadda kuke gani, gashi. So za ku ga haka ya fita sosai, gashi ya yi mana kyau yadda muke son shi. So wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka bi ka haɗa logon ka, sannan idan ka tashi sai ka je ka kulle shi kamar yadda muka gwada muku ɗazu. Gashi. Wannan ita ce hanya mai sauƙi. A dan Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu, muna da buƙatar da Allah ku danna mana subscribe, domin shine zai ba ku damar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. Ok, kafin sannan kuma mun manta ba mu yi saving ɗinsa ba. Idan za ka yi saving, sai ka taɓa can sama. Gashi nan inda aka ce "Save as project", "Save as image". So za ka zo ka yi saving ɗinsa kamar haka akan image ɗin. So save to gallery. Gashi nan za ka ga image save. To alhamdulillahi, anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Allah kar ku manta da subscribe da danna like akan bidiyon mu. Mun gode.